Muna bukatan television station na kanmu. Muna kira ga fiyayyun al'umma na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yadda za mu yi mu ma mu samu station na kanmu na musulmi. Akalla yau cikin kasan Ghana muna da television station wurin 80 da yankai. Musulmi namu bai wuce ɗaya ko biyu cikin kasan gaba. Sai yau aka waye gari Alhaji Hamza ya ce musulmi kan mu kuka. Babu shakka abin godiyanmu ne, mu yi masa godiya, mu kuma gode da Allah da samun ire-irensu, saboda bai tsaya nan kawai Gaskiya TV kawai ba, ya shigar da shi da kare cewa har a yi kanwan Gaskiya, shine Gaskiya Plus. Kowa kuma ya kama Gaskiya ba zai ji kunya ba. Kan haka a sayuwa na a nan ina matukan farin ciki, ina murna da ganin wannan rana wanda shi bai san da zaman ya iske haka ba. Kan haka Allah ya kara mana daɗin kai. Saboda haka mun kawo limamin kasa ne baki ɗaya, ya yi masa addu'a, ya yi da iyalansa kuma addu'a. Sa'an nan ma'aikatan Gaskiya a ƙarƙashin jagoranci na National Chief Imam, akwai allon girma da muka bashi nan za a mika masa daga hannun Chief Imam, saboda in ya shigo cikin ofisin shi ya san abin da ya yi da musulmi da musulunci. Musulmai sun yaba, Allah kuma ya kara shi, Allah kai ya sa ya kai inda ba bukaci ba, Allah ya sa ya kai inda bai zaci ya kai ba, albarkan manzon Allah. Kan haka ba za mu bata lokaci ba, za mu nemi addu'a dai bakin babanmu, kakanmu, limamin kasa, mu je addu'ansa, sa'an nan mu shigar da manya da ke tare da mu. Gabanin ma mu ce malam ya yi addu'a, muna tare da babban yayanmu, wato mai girma Alhaji Kimbe Jasice Gidan Baki, yana tare da mu. Bayan haka tare da mu kusa da National Chief Imam shine ainihin mai gidanmu Alhaji Hamza Tanko, wanda shine asali ya hassasa Gaskiya Television. Allah ya saka mishi da alheri. Tare da shi limamin kasa ne, ubanmu, malaminmu, kakanmu, abin alfaharinmu, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu. Tare da shi babban malaminmu, abin alfaharin musulmi, wanda yake mu 'yan kanana muna kwaikwayo, muna bibiya da halinsa na ƙwarai, muna kyautata zato, muna fata na alheri, ire-iren su Allah ya ba mu su da yawa, shine Sheikh Mansur na Najeriya baki ɗaya. Tare da shi kuma akwai protocol na National Chief Imam Sheikh Usmanu Sharubutu, shine Alhaji Abdullatif Abdulsalam. Sa'an nan mai Wangarawa, sarkin Wangarawa kenan na Greater Accra duka, shi kuma ne acting president na Council of Zongo Chiefs. Tare da shi danwanmu Alhaji Suraj, dan sanda ne ko mu ce police ne, yana da rankin nan na Deputy Commissioner of Police. Yau sauran mishi taki ɗaya, bai shi Allah yi ba, in yayi wannan taki zai ya zama muna IGP kan yana musulmi. Allah ya tabbatar da haka.
Amin, amin.
Ya komo ne daga ƙasar America, wanda yake ya je ya serve United Nation, yanzu kuma ya zo Ghana zai kama aikin shi. To Allah ya sa mu dace. Kan haka inda muka kai yanzu za mu koma wurin malam, malam ya shiga da addu'a. Malam, ga danka kusa da kai, wanda yau musulmi muna alfahari da shi game da aikin da yake da musulunci da samun gidan talabishin ga wazi ne, abin da ya kamata nishattawa kan da komi da ya kamata ya tafi yana tafiya. Musulunci mu ma mun samu goyon baya kan television station shi. Allah ya kara shi, ka Allah ya rage shi. Tare da mu kuma akwai lawyer Sedu Nasigiri, shine lawyer National Chief Imam, shi ma yana tare da mu. Kan haka malam, ga danka Alhaji Hamza Tanko. Sallu ala nabiyil karim.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
اللهم زدنا ولا تنقصنا.
آمين.
وارحمنا ولا تعذبنا.
آمين.
وفرج همومنا واكشف وانصرنا ولا تخذلنا.
آمين. آمين.
وأكرمنا ولا تهنا.
آمين.
واسترنا ولا تفضحنا.
آمين.
وآثرنا ولا تؤثر علينا.
آمين.
واحفظنا ولا تهنا.
آمين.
فإنك على كل شيء قدير.
آمين.
يا أكرم القادرين.
آمين.
آمين.
اللهم أنت أمرتنا بدعائك.
آمين.
ووعدتنا بإجابتك.
آمين.
وقد دعوناك كما أمرتنا.
آمين.
وأجبنا كما وعدتنا.
آمين.
الفاتحة.
Fatiha da Salatul Fati.
اللهم بارك لنا
اللهم
آمين.
آمين.
وأسوأ وأسوأ.
آمين.
إنك لكل شيء نعم المولى ونعم النصير.
آمين. آمين.
وما قد تخشى من شر.
آمين.
وتحذرنا منه.
آمين.
واصرفه عنا يا حي يا قيوم.
آمين.
يا من أمر السماوات والأرض.
آمين.
يا من يمسك السماء.
آمين.
أن تقع إلا بإذنه.
آمين.
يا من أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون.
آمين.
بسر آمن الرسول.
آمن الرسول.
ما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله، لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا، غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها، لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Amin. Amin. Kamin malam mu ba da allon girma kamar yadda muka nuna, saboda shaida ne kamar yadda Alkur'ani ya ce, ko me za a yi in an waye gari, abu ne na alkawari, ya kamata ya zama rubutaccen abu. Ta haka cikin minti 1 muna son Salisu Sarauta, ina yake? Ka tsaya haka.
Ni muna tare da malam.
Bismillah, ka karanta. Kuma haka. Zo haka Sarauta.
Assalamu alaikum. Da farko dai wannan
Muryarka.
Allon girmamawa, abinda aka rubuta, farko dai an rubuta Bismillahir Rahmanir Rahim. Citation in honor of Alhaji Tanko Hamza, Chairman and founder of Gaskiya Television. This is in recognition of Alhaji Hamza's long-standing dedication to Islam, its propagation, and the Muslim community in Ghana. For the past 20 years, Alhaji Hamza has been active in his leadership of various Islamic initiatives, including charitable projects, supporting the needy, building of mosques, and helping to enlighten Islamic community through various means. Distinguished not only by his commitment to the society, but also his mentorship and education of others, Alhaji has worked with Muslim leaders in Ghana to ensure the progress and advancement of the religion in the country. Alhaji Hamza's setting up of Gaskiya TV, the first 24-hour Islamic television station in Ghana that broadcasts in supreme quality across the continent of Africa and beyond, has brought immense pride and joy to Ghanaian Muslims. This initiative to launch this television station to promote Islam, create jobs for Muslims in the media space, and to develop a number of internship programs for aspiring Muslim journalists has exposed them to the broadcast engineering industry and succeeded in launching many new careers. For these and several other contributions, the National Chief Imam of Ghana commends Alhaji Tanko Hamza for his immense contribution to the deen of Islam and for being a shining example and inspiration for Muslims, especially the youth. May Allah grant Alhaji Hamza good health, long life, and prosperity to continue with his selfless work for Muslims in Ghana and Africa. Signed by the National Chief Imam of Ghana, Dr. Sheikh Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, dated 23rd day of July 2021.
At-takbir. At-takbir.
A takaice dai, mana abinda yake wannan ainihin allo na girmamawa da ya fito daga ofis ɗinka zuwa gun Alhaji Hamza, abinda aka rubuta shine, Da farko wannan karramawa ne ga shi Alhaji Hamza saboda daɗewa da aka san yana yi a ɓoye, wato taimakawa addinin Islama da kuma ƙoƙarin yaɗa addinin musamman ma cikin al'ummar musulmin Ghana. A ƙara da cewa a shekaru 20 da suka wuce, Alhaji Hamza ya kasance mutum ne da mai jajircewa wajen shugabanci na ƙungiyoyi da kuma matakai daban-daban na ganin musulunci ya ci gaba, musamman ta wajen fuskan taimakawa waɗanda yake marasa galihu da kuma gina masallatai da kuma ƙoƙari na yaɗa musulunci a ta kowane kafa da zai samu. A sanadiyar haka da ƙoƙarin da yake yi, kuma ya ƙirƙiro wani abu na kafa gidan talabishin ake cewa Gaskiya TV, wanda yake karo na farko shine gidan talabishin da awa 24 babu dare babu rana yake yaɗa duk wani abin da yake ya shafi addinin Islama a cikin Ghana ga wato nahiyar Afirka da kuma wato wuce wato nahiyar Afirka, wato faɗin duniya baki ɗaya, wanda wannan ya sa wa al'ummar musulmi matuƙar farin ciki a zukatansu saboda wannan yunƙuri da yi. Kuma ya ƙara da cewa wannan ƙirƙiro gidan talabishin da aka yi na yaɗa musulunci ya kuma ƙirƙiro ayyuka musamman ga 'yan jarida da su yake suna wato musulmi kuma banda musulmi masu amfani da harshen Hausa kamar su mu nan, emphasis. Sannan kuma an suka ƙara da cewa sanadiyar haka mai girma mai daraja National Chief Imam na Ghana, wato Alhaji Dr. Sheikh Alhaji Usman Nuhu Sharubutu, ya zauna ya hango ya ga irin ƙoƙarin da kake yi, Alhaji Hamza. Sanadin haka kawo ma wannan ziyara, ya miƙa ma wannan takardar ko in ce allo na girma saboda irin ƙoƙarin da ke yi don ya ƙara ma ƙwazo. An rattaba hannu na Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu a ranar 23.
Jama'a, a takbir!
Allahu Allahu
Akbar. Takbir! Za mu ba National Chief Imam, limamin kasa na Ghana baki ɗaya, Dr. Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, zai ba Alhaji Hamza allon girma. In malam ya bashi, babban bakonmu, kamar yadda muka sani, Allah da kanshi ya ce mu girmama bako, domin ranar tashin kiyama za mu zo gaban Allah muna baki, Allah kuma zai girmama mu. Kan haka muna fata, muna kyautata zato Sheikh Mansur, bayan an ba da allon girma, yana da kalma ɗaya biyu wanda zai mai da mutanen Najeriya almuhimmi ko mutanen Afirka, shi ma yi kalma ɗaya saboda mu raka liman gida ya je ya huta. Kan haka malam, ga allon girma. Kuma haka ku tsaya. Hold on, hold on. Ku juya shi. Okay, it's done. Thank you. So it's Malam Mansur, to, bismillah, minti ɗaya, don Allah kowa ya shiru. Everybody should quiet.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhaji Hamza, babanmu mai girma National Chief Imam, Sheikh Usman Nuhu Sharubutu, yana yi maka godiya. Bayan shi kuma dukkan mabiyansa suna maka godiya. Bayan nan dukkan musulmin Ghana suna yi maka godiya. Sannan musulman Afirka duka suna maka godiya. Sannan musulman duniya duka suna maka godiya. Kuma ba na shakka da a ce za ka haɗu da wani cikin sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da zai maka godiya. Kai da uwa uba ma Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zai maka godiya. Dalili kuwa Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ballighu anni walau ayatan." Ku isar da saƙon da kuka ji daga wurina ko da aya guda. To gidan TV nan da ka buɗe, aya nawa zai isar da saƙo na Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam? Qur'ani duka za a karanta ciki, za a karanta hadisai duka. Ko Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce su mujahidai ba da takobi kawai suke yaƙi ba. Akwai wanda yake yaƙi da harshe, akwai wanda yake yaƙi da takobi, akwai wanda yake yaƙi da aljihunsa, dukiyarsa, akwai wanda yake yaƙi da iliminsa, akwai Wanda yake yaƙi da wayansa da hankalinsa. To kai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zaɓe ka daga cikin wanda za su yi jihadi da dukiyarsu. Kuma Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, "Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin." Saboda haka ba abin da zaka ce wa Allah sai dai ka ce ka gode. Shekarunka bai yawa can da yawa ba, amma ka yi aikin manya-manyan mutane, ka isar da saƙon da malamai da yawa da shehunnai da bayin Allah da sahabbai da annabawa suka isar. Kai ka zo ka buɗe gidan TV, duka ka isar da saƙonsu kai kadai. To Allah ya saka maka da alkhairi. Iyayenka da suka haife ka, Allah ya gafarta musu in ba su nan, in kuma suna nan, Allah ya saka musu da alkhairi. National Chief Imam yana gaishe ka. Assalamu alaikum.
Jama'a, a takbir, a takbir! A wai yaba kyauta tukuici, mu ma da ke gidan Gaskiya Talabishin mu nuna farin cikinmu da murnarmu da ganin wannan rana mai albarka. Wai ba za a yi suya ainihi a manta da albasa ba. Inda muka kai yanzu, muna son mu ji wani abu a bakin mai gidanmu wanda shine CEO na Gaskiya Talabishin kuma Gaskiya Plus, Alhaji Hamza Tanko. Muna son mu ji wani abu tare da shi, domin na ga jikin shi ya mishi sanyi, don bai sa tsammani ba, bai kuma sa zato cewa yau daidai wannan lokaci akwai zama irin haka ba. Kan haka, mai gida, ga fili kuma ga mai doki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Follow.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Muna gode ma Allah ranan da ban taba sa. Na je sallan Juma'a, muka gama Juma'a, sai na ce zan shiga Usfa. Kuma na bar safina, ban san inda na bar safina ba. Saboda haka shi ya bari na, da aka gama sallah ban kai nan da sauri. Shi ban san kuma akwai. To, farko shi in gode ma Allah. Kakanmu Sheikh Dr. Usman Nuhu Sharubutu, mai alfaharinmu kuma kullum na je wajen shi addu'a kawai zai yi. Gode ƙwarai Sheikh, Allah ya ja zamaninka, Allah ya sa mu maka na nisa, ya kara maka lafiya. Batun Gaskiya TV, shin ce shekara guda da watanni 3 ko 4 ke shi an ba shi muna cikin wannan annoban COVID-19. Na fito, na je Germany, na komo, bai kai ma 7 ba aka yi wannan lockdown. Shi gidana ba nisa da nan, kamar 5 minutes drive. So kullum na zuwa office, even cikin wannan annoba. So ina zama ina kallon televisions da dama. Ghana muna da television da ya kai kusa 300 Ghana kadai. Ina kira, ina kira, ina kira over 100 na, in ba Christian Church channels ba, to amma masu channels sun ba arna ne, ba su zama musulmai ba. Ce to ina ya mu za mu yi yanzu ma cikin annoban, wa zai ma ce a yi a ce a menene ma annoban, mutanenmu ba su sani ba. Shi na ce to ni Badagombe ne, to amma Hausa ne kowa musulmai daga Ghana ke amfani da shi. Shi na ce bari Insha Allahu na kafa Gaskiya TV. Sai in gode ma shi yayana, babban yayana, Alhaji Papa Angola, da malamina Sheikh Sharafuddin. Na kira su da waɗansu abokanai na muka tattauna, na ce, to, insha Allah, within one week, bai ma kai one week ba, sai muka kafa Gaskiya TV. Na ji waɗansu maganganu about yadda aka yi Gaskiya TV. Wallahi, wallahi, shi kenan, duka, duka kenan. Ni da kaina ba da wani ba. Zamana da office ina kallon tashoshin Ghana, na ce, a'a, muna son, muna neman guda, hal guda da kuma, I think it was just cikin ma ya saura 2 days ma mu shiga azumi ke. Na ce, a, yanzu ba mu zuwa masallaci, ba tafsirai, malamai. Ya za a yi a ci amfanin azumin kowa kuma an ji wa'azin malamai da haka? Sai muka fara ce mun je mu record tafsirai da wazuzzuka, haka aka ce ko? Wajen malamai. Shi aka fara. Zuwa kafin mu kai azumin da muka gama ga, shi muka ce a'a, malamai da dama sun zo wajen mu cewa suna neman lokaci su ma su ba da tafsirai da wa'azi. Sai na ce, okay, to shi dai mu cire fina-finan da muke yi da waɗansu other program, sai mu mayar da shi kan Gaskiya Plus, sai mu bar Gaskiyan kawai mu ba malamai su ta amfani.
At-takbir.
Insha Allah, yanzu abin da muke so, mun san kamar yaranmu ba su san abin da za su kalla. To yanzu suka tashi, in ba social media, in ba internet, in ba cartoons da bai ba su wani. Yanzu muna son mu nemi masu ilimin da za a yi a tattara program da za a yi ma yara, sai mu create tasha mu ba su kaɗai, su ma sun bar kallon abubuwan da bai amfani da su. To, abin da nake son ce, ku kara ku tuna mini kullum cikin addu'a. Allah ya sa, insha Allah, mu iya mu ci amfani tashoshin da muka kafa ga, insha Allah. Abin da sai kuma ku gode ma kowa da ya zo nan da taimaka malam, wanga ban san na, there's lots of words, wallahi, wallahi, 'cause ban taba, na san ana yi mini addu'a, na san ina da abubuwa da yawan da nake son yi ma al'umma, amma ban san kaman just in less than one year na ya iya kai haka ba. To, alhamdulillah, sai in ce alhamdulillah rabbil alamin. Na gode ƙwarai.
Jama'a, inda muka kai lokaci ya ƙwace, kan haka yanzu malam zai shiga ofis da shi da Malam Mansur, Sheikh Mansur da Alhaji Latif za su gana cikin minti 1. Amma gabanin haka, don Allah, waɗanda ke nan ma'aikatan Gaskiya TV sun ce sun so su yi foto da malam da kuma Alhaji Hamza, amma su shiga, malam zai fito mai wannan arrangement cikin hall, saboda ba lokaci. Gaskiya TV staff duka ku ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Me za mu ce da Allah? Mun gode, Allah mun gode, Allah mun gode. Kan haka, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.